To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke jiyo mu, kuke bin mu a koda yaushe. Ga mu ga wato ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa, Alhaji ya kashi Ankari, kamar yadda kuka saba kuke jin mu da shi. Alhaji ya kashi Ankari, muna tare da kai. Ya za ka fara wa masu saurare gaisawa ta fatan alkhairi kamar yadda muke yi a farko?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Usman Kano, ina maka fatan alheri da fatan kawo ni lafiya, da dukkan mai sauraro ina kowa fatan alheri ke kyawun zato.
To, alhamdulillahi, masu saurare sun ji wannan addu'a taka da kai da wannan gaisuwa da kai. To Alhaji ya, in ban manta ba, a baya mun tattauna da kai, mun yi interview da kai akan damban wannan na gasa da ake yi a jihar Kano. To gashi a yau wannan dambe na gasa Allah ya kawo wa'adinsa ya zo ƙarshe. Kuma in ban manta ba, a baya kai wata magana kake cewa kai in dai yaron ka zai zo ƙarshe, kawai a rubuta a ajiye, ya riga ya ci mota. To Alhaji ya kashe Ankari, wai me ka taka ne, ko kuma zan ce mai gurma da kuka taka ne da wannan kalamai naka?
To Alhaji Usman Kano, ba wai wani takawa ba ne, abu dai ka san idan Allah ya rage wa ɗan adam baiwa. To baiwa ce, wata baiwa ce ta daban wadda Allah ya rage mana, bayan mu ba ne, yin Allah ne. Ka san wannan abu, wannan magana da kaji ina faɗa min hadisi ne ingantacce. Ka gane, duk mutumin da ya zo zai yi ma iyayensa biyayya, zai kyauta ma iyayensa, to insha Allah Allah bai taɓa shi ji kunya ba. Ko kana ji na?
Ina jin ka, Alhaji.
To ka taɓa tambaya na kace ga final nan ya zo, ga iguru ma da mutum ɗaya ya rage, jami'in mutum bakwai. Nace ma musu bawon Kano na yi alƙawari, ya ce ma insha Allah mota sai ta zo jihar Kebbi. Mun yi haka daga ko mu yi ba?
Ka faɗa.
To yanzu abin magana na faɗa, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
Eh, tabbas magana da ka faɗa Allah ya karɓa. To amma Alhaji ya, abin da da yawa wasu suke tunani wa ita wannan final ma da ake yi na damban wato jihar Kano, da a baya da yawa mutane suna ta harshashen cewa an ga Jamus ne wajen mutum bakwai a ciki, kudu wajen mutum biyu, ana tunanin ɗan gurin maɗanka wato shi garkuwan yayan tarsa wanda ya rage, ana ganin cewa kamar kawai foyin zai bayar ya tafi, kuma ga shi Allah ya kaddara, Allah ya rubuta shi da zai ci mota. To ya kai a ranka, ya wani daɗi ka ji yanzu Alhaji ya, da kuma da wancan abu da kai faɗa Allah ya cika maka burinka, wani farin ciki ka ji a ranka?
Ai Alhaji Usman Kano, ana kira na the first one wanda ya fara kira ita ce Sanata Tawa.
Na'am.
Ta kira ta ce min, ciyaman mai albarka na gurin maɗa na ƙasa, ne maka fatan alheri. Na ce alhamdulillah. Yace me yake faruwa? Sana ta ce albishirin kan ce mata goro. Ta ce ciyaman, maganar da kai yadda kai can baya, ka ce in Allah ya so ya yarda, in dai har ɗan dan banka ke fara kuma zai kawo mota. Ce ɗan dan banka ya kawo mota. Yace to ta kira mai gidanmu Profesa kawo da Alisani Birnin Kebbi Alhaji Mahmudu Bina. Yace su kira ta gaya musu cewa Allah ya karɓi roƙonmu. To da haka ni ba abin zan ce, irin farin cikin zan kwana da shi Allah ne kawai ya sani. Yau ko da kujerar Saudiya aka bani kyauta, to i farin cikin da zan kwana shi tsaya haka, saboda abu ne wanda yanzu in ka diba ɗaruruwan mutane, kuma sannan yanzu ka diba jami'ar mutum bakwai suka rage, kuma yaron nan shi kaɗai ne ya yi gwagwarmaya har ya gaji. Kuma ka tambaye mu cewa in Allah ya yarda, in baka manta ba, ka ji ka sake tura mutane filin da muke da kai baya na wannan yaron su ƙara ji.
Gaskiya ne. Alhaji Yaya, akwai abokin aiki na wato a Yusuf Madigawa wanda za ku ɗan tattauna da shi shi ma a wannan saraki a wannan lokaci, za ku ɗan tattauna shi ma da shi a wannan interview.
To Alhaji Yahaya, barka dai, da fatan kana cikin farin ciki a wannan lokaci.
Wallahi alhamdulillah, ina cikin farin ciki sosai, Alhaji Yusuf.
Kamar yadda Musbahu ya tambaye ka cewa a farkon wannan wasa dab da za a zo final ana ganin cewa kamar kofi ba zai zo ɓangaren Gurmaɗa ba, amma gashi wannan karin sai ya canja salo. Ina son tambayi Alhaji Yahaya cewa wai lokacin da ya ga an take wannan wasa ya ji kafin a je, wataƙila ko gabansa ya faɗi?
Wallahi Alhaji Yusuf, kana ji na?
Na'am.
Tunda aka fara wasan nan da aka ce yaron ya rage shi kadai, da kuma aka ce yau yaron zai buga final, wallahi gaba na bai taɓa haɗuwa ba. Ni na san in Allah ya so cikin farin ciki nake, kuma ni nake nasara.
Haka ne.
Da kana kusa garin da safe Duk wanda ya tambaye ni maganin dambe na gaya mishi, kuma na faɗa mai shekaran jiya ranar Lahadi muna tare da Alhaji Umar Daura da dai girakan Jamus, mutanen Jamus gaba ɗan shugabannin su. Na ce musu wallahi duk wanda duk ɗan Jamus ɗin da ya ci ba gidan damben ɗan liti ran Lahadi za a yi fana wala sai ta gaba sai ya karɓi ciki. A baki na buɗe na faɗa musu cewa duk Jamus ɗin zai shiga gidan wasan ɗan liti ran Lahadi zan za a fana wala sai ta gaba sai ya karɓi ciki. Suka ce me yake ce wallahi ban taka komai ba, addu'a ce kawai ta iyaye.
Na'am.
Yace kuma Allah ya ce idan kai ma iyayenka biyayya ka bauta mishi, ce wallahi duk abin kan zai baka. Yace wallahi tun da nake a tafiya da ban da malami ban da boka, uwa ta ce malami na. Duk abin da ya gaba zan ga muku cikin addu'a. Yace mun ka je Allah ya biya ma buƙatar ka.
Na, to Alayya ya akwai gasa wacce aka sa kwanan nan a nan jihar Kano, kuma wannan dan wasa da yi nasara babu shi a ciki, kuma gashi Allah ya bashi nasara ya doke ɗaya daga cikin wanda ake ganin cewa su gwanaye ne, an ɗauke su an saka su a cikin wannan gasa. Kana ganin cewa shi Yahayan Tarasa kamar ko ba a gano aikinsa ba ne ba shi sa ba a sa shi a cikin wannan gasa ba?
Shi garkuwar Yahayan Tarasa?
Eh.
Eh, lokacin da aka fara gasar baya ne.
Na'am.
Mai baya kusa shi yasa ba abu bai kasance ni, amma garkuwar Yahayan Tarasa dan wasa ne kuma zarumi ne. Nuna ma ta sani.
Na'am.
Eh, zarumi ne.
To yanzu kamar misali a matsayin ku na masoya kuma a matsayin ka na shugaban gurin maɗa, misali me zaka ce wa 'yan Jamus duba da cewa su ne muku wani kallon hadarin kaji tunda sun tara 'yan wasa a daidai wannan lokacin da aka ce za a yi final, kuma gashi mutum ɗaya tak, watakila suna ganin cewa shi Dogon Shamsu shi suke gani kamar yana kan lokaci suka ɗauko shi. Shin akwai wani magana za a gaya masu cewa su ƙara shiri kenan in dai yanzu ne ba dai su kai kan gurin maɗa ba?
Ai Alhaji Yusuf, ka gaya ma 'ya'yan Jamus.
Na'am.
Gaba ɗansu daga saman su har ƙasar su. A lokacin da wannan lokacin ka gaya musu idan dai gasa za a yi insha Allah, in dai Alhaji ya gani shi kashi hankali shine ciyaman na gurma da kuma gasa za a yi. In Allah so in dai ina da rai da lafiya, in dai ana gasa kuma ina akan ciyaman ina ban sauka ba, nace na gaji na sauka na ba da na abin da in dai ina kan ciyaman ina, in Allah ya da ba wani gasa da za a dora in dai dan gurma da zai ci, in dai dan gurma nan da ba zai ci shi ba. Babu shi in Allah ya raka da kai yadda mun faɗa insha Allah ba wani wasa da za a koma tsaye da ake za a dorawa a matsayin na ciyaman insha Allah da ba za mu ci wasan nan ba.
To wataƙila za a iya cewa kamar suna ta siyan 'yan wasa ko kuma suna zabaro 'yan wasa daga ɓangaren kudu suna da su ɓangaren arewa. Wataƙila za a iya cewa kamar idan aka duba ku za a iya cewa kamar ku 'yan kaɗan ne kun isa masu yawa kenan.
Ai barka ji, idan mutum ce mun canje to yare ne nashi ne. Dole ce ma mu yi canje to yare ne nashi. Ko tun da kake yanzu Alhaji Yusuf ka taɓa jin an ce ciyaman na gurma da ya ce ɗan wasa?
A'a.
Sai dai a sai ɗan wasa na. Amma ba taɓa sayan ɗan wasa ba saboda wanda ya rinna shi zai so, amma ni ba ni ina da su cikakken ɗan wasa kuma har gobe ina kan lokacin da ba wani ɗan wasa mai ce ke ne yanzu daban da makashin shi babu shi a duniyar dambe yanzu, babu shi ne ke tsoro yanzu a gidan Jamus babu.
To Alayya Haya ga Alai Musbahu na ga bakin sa na motsi, wataƙila akwai ta tambaya da zai koro ma ita.
To Alhaji Haya, kusan mu ce abu na kusa da na ƙarshe wanda cewa muna da labarin cewa ku gurmaɗan ku ba mu dai sani ba ko kun ji gagarumin biki mu kanmu wanda aka ce za a ƙaddamar mana a garin Abuja Maraba, ba mu sani ba ko kana da labari a matsayinka na ciyaman na gurmaɗa.
Eh, akwai bikin da za a kaddama insha Allah.
To alhamdulillah.
A gagarin Maraba insha Allah ina da labari kuma insha Allah za a kowa da kowa zai halarci in Allah da a wannan wurin. Insha Allah.
To alhamdulillah Alhaji Haya, mun gode, mun gode da wannan dama da ka bamu, dan wasan ka kuma da Allah ba shi nasara a wannan lokaci, mun gode, Allah saka da alkhairi.